Cikinsa. Wai mun wayi gari duk mako akwai issue da zai zama mana abin nan point of abin nan discussion. Muna ta asarar lokacinmu da datanmu da hankulanmu da tunaninmu. Su kuma su Zuckerberg da su Bill Gates suna ta ƙara yin arziki kawai, da su da MTN da Glo. Muna ta tara musu kuɗi, muna talauta kanmu, muna kuma kwasar zunubi. Kawai mun zama gafilai malam. Tabbas akwai buƙatar mutane su koma cikin hayyacinsu game da yadda suke mu'amalantar waɗannan kafafen yaɗa bayanai na zamani. Mutane kawai sun zama, wato addiction ya riga ya kama kusan kowa, da manya da yara da maza da mata da zawarawa da matan aure da ustazai da 'yan kallon ƙwallo da 'yan gayu. Kowa ka gan shi kawai yana shafe-shafe akan screen. Shine kawai damuwar mutane. Allah ya tsare mu. So don haka akwai buƙatar istiƙama, musamman a irin wannan zamanin da muke rayuwa, duba zuwa ga cewa ga yanayin a rayuwar da muke, akwai zamiya sosai take samun mutane. To da aka yi magana akan waɗannan, za mu zo mu yi talhisi akan abin nan. Akwai print out da nake so na ba mutane insha Allah zuwa next week, wanda zai zama talhisi ne akan mawdu'at da littafin ya tattauna, don kowa ya je karanta at your own leisure time.